Ba sai ya juya ba shi ba, ya kallo ma kawai.
Bayan son da kai fuskan ka ya ka.
Ɗan unguwar garin Mareri.
Garin Mareri.
Garin Mareri.
Ok, garin Mareri.
Eh.
Na ina kenan?
Na nan Gusau.
Na nan Gusau.
Eh.
To, rundunar 'yan sanda ta kama ka da zargin shiga cikin waɗannan ɓara gurbi suka ainihi dinga zuwa ofisoshi suna ainihi kwasar kayayyakin mutane da sunan wai ganima bayan an kammala zaɓe. Haka ne?
Eh, gaskiya ne, haka ne ranka daɗe.
Haka ne ko?
Eh, gaskiya.
To me ya faru? Da ina da ina kuka je?
To, abin da ya faru, bancin an gaya mana da safe an ci zaɓe, mun zo wajen murna, mun shigo gari muna murna, mu koma gida mun ka ga mutane mata da maza da ɗiya, mutane sun yi mutum 1000 suna ɗiba kayan ganima ofisosan Kabiru Marafa da Sanata Ɗan Iya, yana tare da Mansur. To ya ce mu ma mu tsaya mu ɗiba.
Wane ne Mansur?
Mansur, Alhaji Mansur ne yake garin Mareri.
Abokinka ne?
Eh, abokina ne.
Anguwanku guda?
Unguwanmu guda da shi.
To sai ya ce maka mi?
Da mun ka zo mun ka ɗiba, yana da mota ya kai nashi gida, ni kuma bai da ɗauke ni ba, na aza bisa agwagwa da buje na kai. Da haka muna murna, na kira mai DJ, yana DJ ƙofar gidana, sai ga mota huɗu ta 'yan sanda sun ka zo sun ka tura ni gaba, mun ka shiga cikin gidana, abun da duk sun ka sa.
Ina zuwa. Da meye da meye ka ɗiba a shi wannan ofishi na Kabiru Marafa da kuma Ɗan Iya?
Ɗan Iya, abun da mun ka ɗiba gare shi gambu biyu ne, kuma sabbi ne aje suke, da labulaye da teburi da kujera ɗaya.
To.
Kabiru Marafa kuma akwai wani ana ce mai Nura, yanzu haka muna nan tare da shi, ya ɗauko bandul guda, ya ce in riƙa mai ya kai gida, mun ka riƙa mai, ni riƙa mai kai gida, ya sa wuƙa kece ya bani rabi. To duk 'yan sandan gaba ɗaya sun kwashe kayan da na ɗauka.
To wannan lita 5,000 ta ruwa.
Eh, da lita 5,000 ta ruwa. An ɗauko ta an zo da ita nan.
To.
An ɗauke ta.
To da me kuma, to da me kuma?
Eh, waɗanda na kai cikin gida.
To da me kuma? AC ba?
Na ban ɗauki AC ba. Waɗannan kayan da 'yan sanda na samu cikin gidana su ne kawai.
To shi Alhaji Mansur, shi da me da me ya ɗiba a nan ofishin?
Abin da ɗiba, Alhaji Mansur ya ɗebi kafet, sannan ya ɗebi TV na ƙasa guda biyu, sannan mun samu firjin ƙarami guda. Mun je gida ne na 'yan sanda sun tura ni, da na faɗa musu da ni da shi mun ka tai, sun ka tura ƙeya ta gaba, na kai su gida ne ba mu same shi ba. Mun ka sami mata tai ta buɗe mana ɗaki, an ka ɗauko waɗannan kayayyaki gaba ɗai.
To yanzu shi wannan aiki da kuka gudanar,
Eh.
su waye suka ɗauki nauyin ku wajen gudanar da wannan aiki?
Tsakani da Allah ba wanda ya tura mu, ba mahalukin da zan ce ni ya tura ni ya ce in je wurin nan banda Alhaji Mansur da mun ka je tare da shi. Babu wani ɗan siyasa da ya tura ni. Iyaka dai.
Kai dai ka faɗi gaskiya.
Babu shi gaskiya, tsakani da Allah babu mahalukin da ya tura ni.
Rundunar 'yan sanda tana ci gaba da gudanar da bincike.
Tsakani da Allah babu mahalukin da ya tura ni, amma ina neman ahuwa.
To yanzu shi Mansur ina yake?
Mansur ban san inda yake ba, don tun ranar da abun da ya faru an ka kama ni ina nan wurin, tun ranar da abun ya faru. Tun ranar abun da ya faru an ka kama ni ina nan, yau kwana na 12 nan wurin. Mansur amma ji an kama ni yana nan bai nan ban sani ba. Amma kayan da ya ɗauka mun je har gidan na kai 'yan sanda sun kwashe ki kayan. Saboda haka ni na yi ladama. Na yi ladama kuma ina roƙo rundunar 'yan sanda mai adalci Tunda na ba da kayan nan, ina roƙo don Allah a taimaka min, a yi man nasiha, ba zan ƙara ba, na tuba don Allah da na tuba, a yahe min.
To mun ji, mun ji, mun gode, Mun ji, muna godiya, mun ji, muna godiya. Jika kai zo. To, ka aza ga bakinka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.